Duk kutungwelan mai kutungwela, duk ƙiyayyen mai ƙiyayya, da hassada mai hassada ya yadda cewa Abba yana aiki. In ba Abba ba, ka taɓa ganin gwamnan da maƙiya da mahassada da yan adawa suka haɗe kalmar su guri guda suna faɗan alkhairi a kansa? Da mai cewa tsaya da ƙafarka, da mai musu martani, da wanda yake waje yake zuga su, da wanda yake cikin gida yake kunnawa, duk sun haɗu sun gamsu Abba mutumin kirki ne, Kano Abba take buƙata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A ƙasa da sati guda, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara tabbatar da abin da muke gaya wa duniya na cewa shi shugaba ne abin bi, shi shugaba ne mai faɗin ƙirji, shi shugaba ne mai zurfin nazari, shi shugaba ne mai nauyin tunani. Ya zauna da 'yan majalisar mu musamman na Abuja wanda suke da ƙaiƙayi da ƙorafi akan abin da ya shafi harkar zaɓen ƙananan hukumomi, kuma cikin ikon Allah an yi zama cikin annashuwa da jin daɗi, kowa ya fita ana wa juna fatan alkhairi. Sannan ya zo nan Kano, nan ma ya zauna da ɓangarori na NNPP musamman a wasu daga cikin ƙananan hukumomi, nan ma an tattauna, musamman abin da ya faru a ƙaramar hukumar Bichi, inda ya zauna da mai girma sakataren gwamnati da wani ɓangare da suke da jayayya akan abubuwan da suke gudana. Alhamdulillahi, an zauna ko bayani ya fito wa duniya na cewa mu yanzu jam'iyyar mu ta NNPP ba abin da yake gaban mu illa nasara akan ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko. Abin da nake so in gaya wa APC da dukkanin mutumin da yake mata aiki a waje ko a ciki, su gane cewa sun yi kaɗan su ɗauke hankalinmu daga ainihin alkawarin da muka yi wa mutane. Mutanen APC su ne wanda muka fafata da su a lokacin da muke yaƙin neman zaɓe. Suka ci gaba da jayayya da mu a kotu ta farko, suka yi mana gaddama a kotu ta biyu, suka yi mana fatan ta ɓare a kotu ta uku. Allah ya ba mu nasara. Bayan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci gaba da mulki, kulli yaumin idan kaga ɗan APC fatan da suke shine ina maka gaza, fatan da suke ina maka kasa. Amma yau rana tsaka ɗan APC ya juye ya canja ya ce shi yana wa Abba fatan alkhairi, Abba mutumin kirki ne, Abba jagora ne, Abba ya zo ya tsaya da kafarsa, Abba ma shugaba ne wanda ba taɓa yin irinsa ba. Yan APC, kifi na ganin ka mai jakuma. Ku sani kun yi kaɗan ku haifan mana da fitina da saɓani a cikin jam'iyyar mu. In wasu ba su gane ba, mu mun fahimci me kuke nufi, mun fahimci aikin naku. Kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf a zaman da bai fi awa 1 ba zuwa awa 2 ya warware matsalar. Yanzu magana ce kawai ta aikin da muka ɗauko wa Kano kuma.
Amma menene laifi in sun ga za ku faɗa rami sun ce kauce ku gyara ga hanya ku bi?
Ba haka ba ne, mutane da yawa ba su fahimci Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Bari in gaya maka, duk wanda yake cikin APC tun daga kan Barau Jibrin da yanzu muka gane akwai wata wutar da ma shi yake kunno ta, da wanda suka ɓuya a bayan fage su sani, in ka taɓa zama da marigayi tsohon gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi, ka san cewa mutum ne mai ƙirƙira da fito da ayyukan ci gaban jiharsa. Injiniya Abba Kabiru Yusuf haka yake. In ka taɓa zama da marigayi tsohon gwamnan Kano Muhammad Sabo Bakin Zuwo, ka san baya tsoron tarangahoma sai dai lokacin ta bai ba. Ka sani Injiniya Abba Kabiru Yusuf haka yake. In ka zauna da tsohon gwamnan Kano Kabiru Gaya, ka san cewa shi lumbu-lumbu ne, wutar ƙaiƙayi. Ina so in gaya maka, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi digiri na ɗaya da na biyu da na uku a wannan fagen. In ka zauna da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka san cewa shi jajirtacce ne, kwana aiki. Haka Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake. Idan ka zauna da Malam Ibrahim Shekarau, ka san yana da ƙarfin addu'a. Haka ma gwamnan mu Abban Kanawa yake, addu'a ce ta bamu kotu ta ɗaya, ta bamu ta biyu, ta bamu ta uku. Idan ka zauna da Ganduje, ka san yana da manjagara. Haka Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana da manjagara, yana ɗauko ta a lokacin da ya dace, ya sa ta kamar yadda ya dace. Sannan dukkan waɗannan gwamnonin da na lissafa maka, Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana da wani abu guda ɗaya wanda gabaki ɗaya ba su da shi. Don haka mutane su san cewa wannan hayaniyar da ake ganin ta ba mu taɓa ɗaukan ta wata barazana ba ko wacce za ta dakatar da
Amma ai magana ake cewa sulhun ma fa da aka yi biyu, domin kuna tsaka da sulhun shugaban jam'iyyar ku ya fito ya ce sun ma kori shi sakataren gwamnatin da wani kwamishina daga cikin jam'iyyar taku.
Wannan let bygone to be bygone, wannan party affairs ne. Abin da nake so in gaya maka shine duk irin wannan tataɓarzar ba za ta dakatar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Ana tsaka da wannan, abin da yake gabansa shine yanzu ya za a yi jihar Kano fitilar sola ta shiga loko da saƙo, domin kowa ya san yadda muka samu faɗan daba da ƙwacen waya a Kano, amma yanzu mun ga yadda abin yake ta yin baya, kuma insha Allahu nan gaba zai zama tarihi. Ya za a yi wannan hali da ake ciki na matsananciyar rayuwa da tsada kayan masarufi, albashin Kano sabon albashi ya fara aiki. Ana tsaka da wannan aikin, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi approval na sama da mutum 25,000 wanda za a yi musu promotion a gurin aikinsu. Ka gane cewa samun mutum irin Abba, samun tsayayye irin mai girma gwamna irin wannan lokacin sakamako ne na addu'a da mutanen Kano
Shi ne aka ce wai yanzu an ga kamar yana da girgire, me zai hana ya miƙe ya tsaya tsaye da ƙafarsa domin a ciyar da Kanon gaba?
Ba shi ne abin da na gaya maka, duk kalmar da ɗan APC yake ganin zai faɗa mana a gwamnati da sunan so ko da sunan ƙauna, to kifi yana ganin ka mai jakkoma.
Wannan fa ce aka yi, wannan ce aka yi tafiya ce ta kishin Kano, don haka aka hango akwai 'yan Kwankwasiyya ma da suka ce suna so a yi gyara, akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP.
A duk sanda ruwan sama ya zo, yana tafiya da sakaina, yana tafiya da karauni, yana tafiya da kara, yana tafiya da kiyashi. Abin da nake so ka gane, mu 'yan APC su kalli tsabar idonmu, sun yi kaɗan su ƙirƙiro mana fitina, su zo su dasa mana bishiyarta a cikin jam'iyya, su koma gefe guda suna tafi suna kuca su arna kuca su. Don haka mun sha tabara, mun sha yasin, kifi na ganin ka mai kuma ba mu da kowace irin fitina. Abinda yake gaban mu shine nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Idan wani ɗan APC yana ganin damarta akan Abba, to ya zo a lokacin da za mu kaɗa kogenmu na siyasa, ya zo mu kara da shi. Shi kuma ya girma sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi, na faɗa na ƙara faɗa, baya nadama, baya da na sani akan duk abin da ya kashe na nasarar Abba a zama gwamna. Baya cizon yatsa akan lokacin da ya salwantar na nasarar Abba. Baya da na sani akan daren da ya ɓata da rubuce-rubuce da kafa organization da zuwa kotu da zanga-zanga har sai da nasarar da ta tabbata ta tabbata. Domin mun yi ne da kyakkyawan niyya, mun yi ne domin Kano ta kai ga tudun mun tsira. Kuma yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya san masoyansa, ya san nasa, ya san mai ƙaunarsa, ya san mai kishinsa, yake kan ƙadamin sakawa wanda suka zaɓe suka tsaya masa, ba ma da na sani. Kuma ko gobe aka ƙara zuwa zaɓe, a shirye Baffa Bichi yake da ya fito ya ƙara salwantar da wannan gudunmuwa, ya ba da ita ninkin ba ninki. Ka gane cewa ba mu da baraka, ba mu da haushin kowa, ba mu da fushi kowa. Magana ce ta cewa aikin da yake gaban yanzu shine nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ina makomar su 'yan jam'iyyar ku da suke ganin ya kamata Abban ya tsaya tsaye?
Shine abin da nake so in gaya maka, wanda yake nesa watakila bai iya sanin me yake faruwa ba. Zuwa yanzu abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake, mun gamsu da shi. Wancan abubuwan da na lissafa maka na halayyarsa da ɗabi'unsa da yadda ya zamto cikamakon gwamnoni na jihar Kano, yadda ya ɗauko wayancan ɗabi'un da duk wayancan gwamnonin da na lissafo maka da kuma tasa ɓoyayya da na gaya maka, to ka ba wa lokaci lokaci, a sannan za ka fahimci saƙon, a sannan za ka fahimci karatun, a sannan za ka fahimci rubutun. Da haka shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, duk mutumin da yake masoyinsa mabiyinsa ne, ya ci gaba da haƙuri, ya ci gaba da fatan alkhairi, kuma ya ci gaba da taya shi ya sauke wannan nauyin da yake kansa.
Wai ce aka yi nauyin da suke kan nasa ne ake ganin kamar baya sauri, wai fenti kawai ake, ga ƙauyuka na cikin wani hali, amma kun gasa yin abin a zo a gani.
Haba Sharfaɗi, duk mutumin da ya faɗa haka, ko baƙon Kano wanda ba ɗan garin nan bane, ya san me Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake. Shi kaɗai ne gwamnan da zai zo ya ba da aiki, ya bibiyi aiki da rana, ya bi shi da yamma, ya bi shi da daddare. Duk kutungwelan mai kutungwela, duk ƙiyayyen mai ƙiyayya, da hassada mai hassada, ya yadda cewa Abba yana aiki. In ba Abba ba, ka taɓa ganin gwamnan da maƙiya da mahassada da yan adawa suka haɗe kalmar su guri guda suna faɗan alkhairi a kansa? Da mai cewa tsaya da ƙafarka, da mai musu martani, da wanda yake waje yake zuga su, da wanda yake cikin gida yake kunnawa, duk sun haɗu sun gamsu Abba mutumin kirki ne. Kano Abba take buƙata. Kano ba ta Kano a yanzu a halin da ake ciki daga yau zuwa shekara 8 mai zuwa, Irin Abba shine ya dace da Kano, wato kalar zaren kalar kayan. Idan haka ne mun ci nasara. Idan haka ne muna godiya ga dukkanin mai mana fatan alkhairi, amma 'yan adawa su sani ba su isa su ɗauke hankalinmu daga kan ainihin abin da muke ba. Sannan maganar da kake ta yi akan sakataren gwamnati, shi kaɗai ne sakataren gwamnatin da zai je maka ofis da safe, ya je maka da rana, ya je maka da daddare, ya maka aiki hatta Asabar da Lahadi. Masu yi masa adawa wanda ya ba su ruwa tun a APC ya hana Ganduje sakat, da wanda aka zo filin zaɓe suka yi da hanyar da suka bi domin su marɗa zaɓe suka kasa samun kan Baffa Bichi, da wanda aka je kotu ya tsaya da jajircewa da hanyoyi da fito da hikimomi suka rasa yadda za su yi da shi. Ba za su daina ƙoƙarin ja masa cuna ba, amma alamar girma, alamar isa, alamar riƙa shine idan an ja kamar kowai kakkai. Baffa Bichi giwa ce, baya waige. Sannan ina bishara ga masu yi masa fatan sharri da mugun nufi su gane cewa rubutaccen abu ne tun kafin halittar sama da ƙasa cewa ita kaska za ta mutu ne da haushin kifi.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine 'yan adawa, kifi na ganin ka mai jakkuma. 'Yan adawa, abin da kuka daɗe kuna ƙullawa to fa yanzu mun gano bakin zaren. Ku sanja wani salon. Jam'iyyar mu ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabiru Yusuf muna nan akan bakanmu na ingantaccen aiki da nagartaccen tsari, sannan ba za ku ɗauke hankalinmu ba. Abba ya warware matsalar da kuka haifar a ƙasa dawa ɗaya, ya tafi Abuja ma domin kawo wa Kano ci gaba.